Yana daga cikin abin da ke karanci a yanzu cikin al'umma fara shine godiyar aikin alkhairi. Waɗanda fa ba almajirai ko malamai ba, a da ko mawaka aka yi wa kyauta, sai sun gudu sun ce, "Malam wane ya mun kyauta," ko "Alhaji wane ya mun kyauta." Duk ga sunan kana ji. In an kyautata, shi wanda ya alheri ba a so ya faɗa, amma wanda aka yi wa kuma ya dace ya ce an mun kaza. Idan ya ci ya shiru ya toshe bakinsa, to ya zama butulu. Shi wannan shine butulci. Kai ka amfana, amma sai kai shiru kamar baka taɓa yi ba. To nan ba daidai ba ne. In mutum ya maka, sai ka gode, ka gode a ɓoye, ka gode a bayyane. Ai mun ji waƙar da wannan yake, waye ne yake abin nan, dan ana ce na cewa wai kaga in mutum dai ya bani, na biya na gaishe shi, ko har kuma in ba a ban ba, na biya na gaishe shi, amma wanda ban ci abi ba, wanda ban ci abi ne ba, bani ce mai na gode. In ban ci abin ka, babu godiya. Ko kana mun kyauta ko baka mun kyauta, zan biya in gaishe ka, zan maka zumunci, amma in ban ci abin ka ba, zan yi godiya ba. Mafhumul mukhalafa, in na ci fa, to zan gode. Ina gana tuna da dai ko kaga in mutum da ya bani, na biya na gaishe shi, har kuma in ba a ban ba, na biya na gaishe shi, amma wanda ban ci abi ne ba, bani ce mai na gode. Allah mai ida alkawal ko wajawa ko ina tunawa dai. Waɗannan na haddace su ne a bakin gidanmu, a ƙofar gidanmu. Muna yara akwai wani tela da ke ɗinki, shago ne na teloli, to suna yawan kunnawa. Wasu waƙoƙin gaskiya na ji su 77, 78, 79, musamman irin waɗannan tsofin. Amma ka san memory, kwakwalwar yarinta da ƙirjin yarinta, so abin da kawai daga taji sai ta riƙe ne. Wani lokaci sai an yi abin sai in tuna, sai in ce to ai na ji wannan a wuri kaza, kuma sai in ji abin ya zo shi. Allah ya samu wanye lafiya. Wal ma'anar jami, ma'ana gamammiya na sadar da zumunci, wato complete ma'ana na comprehensive ma'ana, cikakkiyar ma'anan sadar da zumunci shine isalu ma amkan min alkhair wa daf ma amkan min ad-darar. Ma'anan sadar da zumunci shine sadar da duk abin da za ka iya na alheri zuwa ga naka, da kuma tunkuɗe dukkan wani abu na sharri daga naka. Idan kai waɗannan guda biyu, to ka sadar da zumunci. Sadar da dukkan alkhairi gwargwadon iyawanka ga naka, tunkuɗe sharri da cutarwa gwargwadon iyawanka daga naka. To idan kai wa naka wannan, to ka sadar da zumunci. Wannan ita ce gamammiyar ma'ana. Mafhum? Tayyib. Wa yujma'u anwa'u sila, wa yajma'u anwa'a sila qaulullahi azza wa jal. Qaulullah shine fa'ilun din, anwa'a sila shine maf'ul. Wato maganar Allah da yake cewa a wannan aya ta tattaro dukkan nau'uka na sadar da zumunci, da Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wani sura wannan? Suratul Nahl, aya ta nawa? Aya ta 90. A rabba kana ƙoƙari fa yanzu, kuma baka so a fada, sai ka ce kana shan wahala, kuma kana ƙoƙari, gashi kana fada. Kana ƙoƙari a ramma. Aya ta 90. Abdullahi bin Abbasin da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma suna cikin manya-manyan sahabban da suka fi kowa sanin Qur'ani a cikin sahabban. Suka ce hiya ajma'u ayatin fi kitabillahi azza wajal. Wannan aya ta cikin suratul Nahl, aya ta 90, ita ce mafi aya ta taro hukunce hukunce a Qur'ani gaba ɗayanta. Ajma'u ayatin fi kitabillah. A'azamu ayatin kuma suka ce ayatul kursi. Amma ajma'u ayatin, tattaro hukunce hukunce, babu kaman inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. A cikin aya ɗaya Allah ya yi umarni da abu uku, ya hana guda uku, kuma daga ƙarshe ce shi yake muku wa'azi. A nan Allah ne mai wa'azin. Inna Allah, lalle Allah, ya amuru, yana umarni, bil adli, da adalci. Adalci na farko shi ne Abdullahi ibn Abbas ya ce la ilaha illallah. In baka yadda da la ilaha illallah ba, daga nan ka zama azzalimi, in ji shi. Yadda da la ilaha illallah shine ka cika sharadin adalcin farko. Na biyu, adalci wa 'yan uwanka, adalcin magana. In kai shugaba ne, adalcin hukunci, retributive justice, distributive justice, duka sun shiga ciki. Fair hearing duk ya shiga ciki. Ka zama adali a magana, kai adali ne a komai za ka yi, kai adali ne a cikin mu'amalanka da 'yan uwanka, kai adali ne. Allah ya ce wa idza qultum fa'adilu walau kana. Wani sura? Suratul An'am, aya ta nawa? 152. Allah ya maka albarka, zai zama 152. Kai ka ce 50, ta zai zama 50? Sai zama aya ta 152 ne. Kaga Allah ya ce wa idza qultum, in za ku yi magana, fa'adilu, ku yi adalci, walau kana, ko da ga ma'abota kusanci ne, ku zama masu adalcin magana. So ka zama na farko adali ga 'yan uwanka da kowa da kowa. Na biyu, wal ihsan, da kyautatawa. Ka zama mai kyautatawa. Kyautata ai ga hadisi na biyu, arba'una hadith ko, an ta'budallah ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Akwai al ihsan ila Allah, akwai al ihsan ila al makhluq. Kyautatawa ga Allah shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, ba kuma ka ba wa Allah siffa ba, ma kai ka kaddara kamar kana ganin sa bauta. Idan baka ganin sa kuma, ka gamsar da kanka duk abin da kake yana ganin ka. Shine ihsani zuwa ga bayin Allah. Wanda ya maka 10 na arziki, kai ƙoƙarin yi masa 20 na arziki. Wanda ya maka 20, kai tunanin ya zan samu damar da zan kyautata masa. Shine siffar dattawanmu, ba sa manta alkhairin da aka yi shekara 40 ko 50 ko 60 da ya wuce. Akwai aure da aka yi, Allah ya ji kan mahaifinmu, ya tilasta sai na yi kayan ɗakin iyalin yarinyar da za a aurar. Aka ce sai na yi. Ina ƙaramin ma'aikaci a lokacin, aka ce dai sai na yi. Dalili shine bai manta zumunci na babanta ya taɓa tafiya aikin hajji tun ma ba haife ta ba, ya kawo masa tsarabar takalmi. Takalmi ya kawo masa tsaraba daga Saudiya. Kuma tsakani da Allah, takalmin ba mai tsada ba ne kwata-kwata, amma tunaninsa ya je waje mai daraja, bai manta da ni bai kawo wannan. Su yadda suke kenan, ba wai kuɗin abin suke duba ba. Mutumin da ya je gindin maganin amma bai manta da kai ba ya kawo maka, ai ya maka addu'a, kuma kai kana da mutunci. Akan wannan aka ce sai na yi kayan, kuma sanda na yi. Amin. So dattawanmu haka suke. In ka musu alheri, a wurin su alheri danko ne, ba za su taɓa bin. Idan ka musu alheri ɗaya, har abada, ko wani abu kake da ake kake ciki, in ba su taimake ka ba su cutar da kai ba. Sai dai su koma gefe su ce ba zan iya cutar da shi ba, kuma ya taɓa min alheri. Ko a menene ba sa iya kuma cutarwa. To waɗannan su ne irin halayen da ya dace mu riƙe a yanzu, mu zama masu godiya na alheri in an yi. Kar mu zama butulu. Butulci na wasu yana iya sa masu alheri su yi karanci, musamman waɗanda suke ba su san addini ba, sai su yi karanci. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Sannan wa ita idil qurba, da kuma bawa alqurba, makusanta, kyautatawa zuwa gare su. Wa ita ai wa i'ita, i'ita bayarwa wa makusanta. Wa yanha, yana hana alfahasha. Allah yana hana alfasha, dukkan nau'i na alfasha Allah ta'ala yana hanawa. Wasu su kira shirka saboda an kira al'adil adalci. Na biyu, ana kuma sa alfasha cikin abin da ya shafi luwaɗi ko zina ko abin da ya kama da wannan, duka sun zo da kalimatul fahisha a Qur'ani. Wal munkar, da dukkan wani abu da yake naki wanda laifinsa bai kai shirka ko abin da ya kama da wannan ba, ko bai shiga cikin almubiqat ba. Wal baghi, kuma Allah ya haramta zalunci. Ya izukum, Allah yana muku wa'azi. Kaga mai wa'azin a nan shine Allah. Allah yana muku wa'azi la'allakum, ana bege da fatan, Tazakkaruna, za ku wa'astu, za ku yi aiki da tunatarwa. Kaga wanda bai ji wa'azin Allah ba, wa'azin wa zai fahimta? Allah babu. Allah da kansa ya ce ya izukum, yanzu shi yake muku wa'azi. Wannan kuma yake ƙara bayyana karantar da addini da yin wa'azi ba sana'a ce ta kaskanci ba, kamar yadda muka ɗauka da a ƙasar nan sana'a ce ta kaskanci. Da dama wani mutum magani yake in ya samu wata ni'imar, in yana karantar da addini ma sai ya daina. Wannan mun yi ta ga irin wannan a ƙasar nan. Sai lokacin da duniya ta ƙi sai ya dawo masallaci. Shi masallaci da karantar da addini na wanda Allah ya so shi ne, ba na wanda Allah ya ƙi shi ba ne. Saboda mai a duk sana'ar da za ka yi a duniya, babu sana'ar da ta kai ka zama sanadin gyara alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu. Duk duniya ba abin da ya kai wannan a wani aiki. Saboda me? Saboda idan alaƙar bayi da mahalicci ta gyaru, duk alkhairin duniya da lahira Allah yana iya ba su. Idan alaƙar ta lalace, duk abin da suke nema Allah yana iya hana su. Shi yasa babu wata sana'a da ta kai karantar da mutane addini su gane waye Allah subhanahu wataala, yaya za a yi duniya su ta yi kyau, su je lahira su shiga aljanna. Babu abin da ya kai wannan. Kaga Allah da kansa a nan ya ce mana yana wa'astar da mu, yana mana wa'azi ne. Kuma idan za a yi wa'azi sai a yi shi don Allah. Duk inda za a karantar da addini, zama manufarka Allah kake nufi, kana yi ne don Allah, don Allah yadda da kai. Yabon mai yabo bai sa ka kara, zagin mai zagi ba zai sa ka daina ba. Kawai in ka sa gaba yaddar Allah kake nema, kuma sai kai wa'azin yadda Annabi yayi da yadda sahabbai suka karantar. To in aka yi wannan, insha Allah ta'ala za a yi nasara. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Abin da muke karanta, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Allah ya hada fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.